Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba I Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dariyar jin daɗi Dadi ya yi saboda irin son da yake wa jikokin nasa. Tashi Asadiq ya yi domin yi wa abokinsa waya. Ɗakinsa ya koma ya zauna a saman gadonsa yana neman layin abokin nasa, bugu biyu ya ɗauka. Hello. Hello man, ya aka yi ne ciyaman, akwai labari ne? Ƙwarai kuwa. Gurinmu wadda za mu je. Gurinmu wadda za mu je ban sani ba. Ka jira ni da yamma malam, za ka raka ni unguwa. Ok, sai ka zo. Salama suka yi, fara tunanin irin shigar da zai yi kamar wanda aka tsikara, ya tashi ya buɗe kwabar kayansa. Ya fara nazarin kayan da zai sa, da ƙyar ya zaɓi wani farin tsadadden yadi. Ya ɗauko baƙar zanna bukar da baƙin takalmi. Yamma na yi ya shiryo don fita, ɗakin Momi ya shiga ya tarar ba ta ciki sai Jalila kwance da littafi a hannunta. Tambayar ta yi, Jalila, Momi fa? Ɗagowa ta yi don ba ta zata shi ba ne. Wow, yayana, ka yi kyau, Momi tana kicin. Dariya ya fita zuwa kicin, a can ya same ta tana nuna wa Sa'a kayan da aka kawo na amfanin girki. Momi sannu da aiki, yauwa Sadiq. Sai ina kenan? Momi, zan je gurin Abdullahi Asida. Ok, ba laifi, Allah ya kiyaye. Amin momi na. Fita ya yi da hanzari don zuwa gurin abokin nasa yana mai addu'ar samun nasara. Yana zuwa ya ɗau abokin nasa suka kama hanya, yana kallon shigar abokin nasa. Ya fara yi masa tsiya. Chairman, ina za mu je neman auren? Dariya ya yi kana ya ce Jambulo. A'a, na zaci Zoo Road za mu. Rai ya ɓata kafin ya ce ba can za mu ba, au, kawai au, kawai ya ce masa. Suna isa ya fakin daidai ƙofar gidan su Safiya. Yaro ya samu ya tambaya nan ne gidan su Safiya, ya ce masa i, shiga ka ce ana sallama da ita. Suna zaune ita da ‘yan uwanta tana yanke wa Suhaila farce, yaron ya shigo da sallama. Amsawa suka yi kana ya gaida ummansu. Ta amsa da fara'arta, umman su Najiba wai Safiya ta zo. In ji wa Sabi'u, wasu ne a waje. Je ka ce ga ta nan to. Tashi tai ta ƙara gyara fuskarta ta ja hannun Suhaila suka fita, tana ƙarasawa ta yi tozali da Sadiq. Mamaki ne ya cika ta. Sallama ta yi musu kana ta gaida su. Tunda Asida ya ga Safiya ya yaba da zaɓin abokin nasa. Safiya, na zo har gida in kuma jaddada godiyata a gare ki, in kuma miƙo ƙoƙon barata gare ki kamar yadda na faɗa miki. Sunana Asadiq Muhammad Mai Nasara. Wannan kuma abokina ne sunansa Abdullahi Mina, amma ina kiransa da Asida. Jinjina kai tai ta ce, na fahimta, to amma me kake so in maka? Asida ne ya karɓe maganar nan ya mata bayanin abin da yake tafe da su, ta fahimta ƙarshe ta ba shi lambar wayar da za ta faɗa masa abin da yake. Allah ya sa a cikin daren nan za ki faɗan, in ba haka ba, Asida in zuciyata ta buga, to fa Safiya ce. Sila. Dariya suka sa su dukansu, sai yanzu Sadiq ya kula da Suhaila maƙale a bayanta. A'a, Safiya wannan beautiful ɗin fa, ‘yar yayata ce, ya sunanki? Chaila. Dariya ya tambayi Safiya sunanta ta faɗa masa. Da za su tafi ya ɗauko kuɗi ya bata, tana karɓa ta ga ‘yan dubu-dubu ne, miƙa masa ta yi, karɓi kuɗinka ba na son kuɗi manya, ni ce kuɗin yara. Dariya ta ba su sai ya ɗauko 20 ya bata ya ce to ga naki, wannan kuma ki bawa antinki. To na gode uncle. Salama suka yi musu suka tafi, su ma suka shiga gida. Suna shiga gida ta faɗa wa ummanta wanda ya zo gurinta. Amina ce ta zaro ido waje ta dubi ‘yar uwarta ta kana ta ce Safiya, da gaske kike? Au, yaya Amina, ke ma kin san ƙarya ba ta cikin tsarina. Ummansu ce ta katse su ta hanyar tambayar su waye shi. Ummi, baki san Alhaji Muhammad Mai Nasara ba? Cewar Amina tana mai jinjina irin kamun da ‘yar uwarta ta yi. Ina jin sa mana a gidan rediyo, ba tsohon kwamishinan ilimi ba, shi Ummi, to ɗansa Asadik ne ya zo wai yana so na. Kayya Safiya, yaudarar ki zai yi. Ta yaya kamar waɗannan mutanen su zo neman aure gidan nan? To tsaya ma, a ina kuka haɗu? Nan ta ba su labarin haɗuwarta da Asadik ta ɗora da, wallahi Ummi ya ce aure na zai yi.
To ke ɗin me kika ce masa? Ummi, cewa na yi ya ɗan jira tukunna. Shikenan Safiya, Allah ya yi zaɓin alkhairi. Amma ina jinjina lamarin. Ba komai Ummi, ki taya da addu'a. Shikenan Amina. Na Safiya ta ba su diramar da Suhaila ta yi, suka yi ta dariya. Tunda Sadiq ya sauke abokinsa, yake zumuɗin ya koma gida ya kira Safiya. Sanda ya shiga falon ba kowa, duk suna ɗaki. Ɗakin Faruk ya shiga ya tarar da shi a zaune yana danne-danne a waya. Ɗago da kansa ya yi don dama ya san ba wanda zai shigo masa ɗaki daidai wannan lokacin in ba yayan nasa ba. A'a, bros, barka da shigowa. Yauwa Umar Faruk, ya aka yi yau ba kowa a falon? Eh, ka san gobe Monday akwai school, shi yasa na kora yaran can ɗaki su kwanta, sun fiye kallon tsiya. Kaga shegiyar yarinyar nan Farhana ba ta da aiki sai sa TV a gaba. Sannu Faruk da ƙoƙari. Yaran nan kamar ‘ya'yanka, to amma sai gashi kai baka kwanta ba. Ban sani ba ko kai lecture ce baka da ita goben. Kansa ya ɗan shafa kana ya dubi yayan nasa ya ce, "Bros, ya za ka haɗa ni da yaran can? Ina browsing ɗin wani assignment ne. Ya yi kyau kawai," ya ce da shi, ya ja masa ƙofar ya fita. Ɗakinsa ya shiga ya rage kayan jikinsa ya faɗa toilet ya watso ruwa ya fito. Bayan ya gama shirinsa tsaf ya koma saman gadonsa ya kwanta, wayarsa ya ɗauka. Ya shiga neman layin Safiya sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗauka. "Hello, Sophie." Jin muryar tasa ta yi har cikin kwanyarta, "Na'am." Nan suka kuma gaisawa ta yi masa ya je gida. Lafiya lau. Ina amsa ta ta ɗazun? Shiru ta ɗan yi. Daga baya kuma ta furta a hankali kamar yana ganin ta, "Na amince." Farin ciki ne ya kama shi, tana gama faɗa ta kashe wayar. Wayar ya cire daga kunnensa. Ya zuba wa ido kamar sayewar tasa yake kallo. Da haka ya ja lafiyayyen bargonsa ya kwanta da tunanin Sophie a ransa. Washe gari da ƙarfin gwiwarsa ya haura saman daɗin nasu. Da salama ya shiga falon. Hajiya Karima zaune a gefen mai gidan nata. Ta caɓa ado da haɗaɗɗiyar shadda combination da paperless, coffee da orange, ɗinkin Senegal. "Mommy, ina kwana?" "Lafiya lau Asadi. Jiya baka dawo da wuri ba ko?" "Eh Mommy. Asida ne ya riƙe ni da hira. Daddy, barka da asuba. Yauwa Sadauki. Wannan sammakon fa, Allah ya sa ofis ka yi wa." Kansa ya sunkuyar ƙasa yana cewa, "I Daddy, da ofis ɗin ma kuma da maganar mu ta jiya. Ina jin ka Sadauki." Dama wata yarinya na gani shine nake so a nema min aurenta. Masha Allah, ina ka sami yarinyar? A Jambulo take Daddy. Momi ce ta suka ta fara faɗa kamar ta ari baki. Daddy ne ya dakatar da ita. Hajiya Karima, ya isa, ya isa don Allah. Me haka? Kina zaton zan yi wa yarana dole ne? To ban yarda ba. Shiru dai tana sake-saken yadda za ta ɓullo wa lamarin. Tashi ka je Sadauki. Zan yi bincike akan yarinyar. To Daddy. Kan Sadiq ya tashi Hajiya Karima ta fice cikin fushi. Tana barin ɗakin da ta shiga Farhana ta tarar a ciki. Ɓacin ran uwar ta gani ta bar abin da take. Ta dawo wurin uwar. "Mommy, me ya same ki?" Farhana. Yanzu abin da Asadik zai min kenan. Mommy, me ya miki haka? Duk tsawon lokacin da na ɗauka ina nuna masa burina na son aura masa Muwadda, yaron nan ya sa ƙafa ya yi fatali da shi. Nan ta kwashe komai ta faɗa mata, nan take ta fara zuga uwar kan kar ta bari ya auri wata mace in ba Muwadda ba. Haba Mommy, wallahi kar ki bar shi. Akan me zai auro mana bare? To wai ma Mommy, wace ce yarinyar da yake son ya aura, a ina take, waye ubanta a Kano? To waye sani? Farhana ya dai ce a Jambulo yarinyar take. Mommy, kira yaya Hannatu ki faɗa mata tun kafin a zo a ji kunya. Ita ma anti Muwaddar duk da ita. Kana son mutum amma baka bibiyarsa, haba me aka yi kenan? Wayar da ta ɗauko ta fara neman layin ‘yar tata. Tana ta kiran ‘yar tata, tana ta kira bata ɗaga ba, tsaki tai ta ce bata ɗauka ba. Ana haka sai gashi ta kira ta ɗauka tai ta kara wayar a kunnenta. "Hello, Mommy, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Hannatu, ya gida, ya su Nabil?" "Lafiya ƙalau Mommy." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata, jinjina kai Hannatu ta tare da zaro ido. Kamar uwar na kallon ta, "Mommy, zancen nan ba zai yi a waya ba, ki bari zan zo anjima." Shikenan Hannatu, sai kin zo. Ummu su Safiya ce take ba wa Baffa labarin saurayin da Safiya ta yi jiya. Shiru yayi yana jinjina lamarin. Can ya nisa ya ce, wato Nafisa, shi lamarin aure na Allah ne. In ya ƙaddara Safiya auren yaron nan, to fa babu da ba mu da ja, don haka mu bar wa Allah. Haka ne Baffan Najiba.
A ɓangaren Dadi kuwa yana fita ya kira Sadiq a waya don ya kwatanta masa gidan su Safiya. Abokinsa ya ɗauka Alhaji Salihi suka tafi, ba su sha wahala wajen gano gidan ba, suna isa suka aika yaro ya musu sallama da mai gidan. Aka yi sa'a yana gida bai fita ba, yana fitowa ya ga baƙin fuska. Sitrum ɗin gidan ya buɗe musu suka shiga. Suka gaisa a mutunce duk da ba su san juna ba. Ni sunana Alhaji Muhammad Mai Nasara. A'a, a to, mahaifin yaron da ya zo jiya eh. Wannan kuma abokina ne Alhaji Salihi. Masha Allah, sannunku. Ɗazun nan nan da nan suka sake wata sabuwar gaisuwar, suka gabatar da abin da ya kawo su. Ya yi murna sosai ya kuma yaba da karamci irin na daɗin Asadiq. Amma Alhaji da wuri haka, na zaci jiya ya fara zuwa wurin yarinyar. Eh, ai na zo nema masa izinin zuwa gurin ta zance ne kafin mu dawo neman aure. Haka ne to, ni a nawa ɓangaren na ba wa Asadiq Safiya. Daɗi ne ya kama Daɗi ya kuma tabbatar masa za su dawo nan kusa don yin maganar aure. Sallama suka yi suka tafi, yana komawa gida ya sanarwa matarsa Nafisa yadda suka yi. Baffa, wannan wani irin al'amari ne? Jiya fa yaron nan ya fara zuwa amma a ce har mahaifinsa ya zo, shi kansa yaron ba mu sani ba. To shi ne me, Nafisa? Ai magana ta ƙare tun da gashi mahaifin yaron nan ya zo ko? Haka ne Baffa, Allah ya sanya alheri, amin. Dadi ne ya kira Asadik a waya ya shaida masa yadda suka yi da mahaifin Safiya. Godiya ya yi sosai suka yi salama. Asadik ne ya kira Safiya a waya. Hello matar Asadik, dariya ya bata. Haba Abi. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Sophie, me ma'anar AB? Abubakar. Dariya ta bashi, ki tambaya a gida ki ce waye mijin Sophie ki ji. Allah ya sawwaƙa, ba zan iya ba. Sallama ya mata ya kuma shaida mata zai zo ya gaida su baffanta. A ɓangaren Hannatu kuwa sauri ta ta kammala abin da take ta shirya yaranta, mai gidanta ya ja su suka tafi. A hanya take daɗa bawa mijin nata labari, shiru ya kana ya ce bai kamata a yi wa Asadik dole ba. Duba da yanayin da muke ciki na sauyin zamani. To ai shi ne. A haka har suka ƙarasa gidan suna yin fakin Nabil ya buɗe murfin motar ya shiga cikin gidan da gudu. Uncle Asadik, Uncle Faruk kuna ina? Ba kowa a gidan, duk sun fita. Sa'a ya gani a falon tana goge-goge. Sakin tsumman ta ta ƙaraso gurin yaron. Oyoyo ga Nabil. Ina su aunties? Ba sa nan, sun tafi makaranta. Momi fa tana ɗakinta. Ƙarasawa ya yi ɗakin nata, sanda ya shiga tana ban ɗaki, tana fitowa ta gan shi. A'a, wa nake gani? Nabil? Nabil Habib Rano. Kai da wa? Ni da mamana. Suna haka sai ga Hannatu ta shigo ɗakin. Salamu alaikum, alaiki salam. Momi na, ina kwana? Lafiya lau Hannatu, ya Habib ɗin? Yana falo yana jiran ki ku gaisa. Mayafi ta ɗauka ta fito don su gaisa da sirikin nata. Yana ganin ta fito ya zame daga kan kujera ya tsugunna. Momi ina kwana? Lafiya lau Habib, ya su Hajiya? Lafiya ƙalau. Suna gama gaisawa ya tashi zai tafi ya zaro kuɗi a aljihunsa ya ajiye wa Momi. Godiya ta yi masa. Ashraf ne ya sa kuka zai bi abbansa. Raka shi suka shi da Hannatun suka dawo. Momi na, me yake faruwa? Nan ta bata labarin abin da ya faru. Momi, dan Allah ki haƙuri ki bar Asadi ki auri wacce yake so. Ba wai bana son aurensa da Muwadda ba ne, a'a. Za a duba maslaha ne. Momi, yanzu fa zamani ya canza. Ga yadda aure ya zama a lallaɓa. Wato auren zamani. Shi ya isa haka Hannatu, rufe min baki. Me kike so ki ce min? Kina son ki ce kina goyon bayan Asadi ya auro wata ba Muwadda ba? Nan dai Momi ta yi ta faɗa, ƙarshe dai Hannatu haƙuri ta bata. Ta shaida mata za su yi magana da Asadik in ya dawo. Da yamma kowa ya dawo suna falo, dukkanin suna ta hirarsu gwanin sha'awa, su Ashraf sai tsalle suke akan Faruk. Duk da halin faɗansa yana son yara. Dadi ne ya shigo da gudu, yaran suka je suka rungume shi, cikin ɗauki yake tambayar su. Abokan Daɗi, saukar yaushe? Ɗazu abbanmu ya kawo mu. Dadi ban je school ba fa yau, bani da lafiya. Cewar Nabil. Faruk ne ya yi taraf ya ce ba ka da lafiya kake tsalle a kaina. Dariya suka yi dukkaninsu, zama ya yi daɗin suka gaisa da 'ya'yan nasa, musamman Hannatu da ya ji daɗin ganinta. A nan yake ba su labarin yadda suka yi da mahaifin Safiya. Nan Momi ta yi tsalle ta dire ta ce ba ta yarda ba. Hajiya Karima, kenan kamar kin manta ni ko? To ai ba laifi, ba laifi. To aiki yin ba laifi. Babbar rigar sai ya kaɗe ya ja hannun jikokinsa ya yi sama.
Nan fa Faruk da Hannatu suka yi ta ba wa Momi baki. To ku yanzu me zan ce wa Aisha? Kuna so in ce mata ka fasa auren Muwadda? To ni ba ruwana da aurenka. In ko ba za ka janye ba, to sai dai ka haɗa su biyun ka aura dukkaninsu. Sun razana da zancen momin tasu banda Farhana da Afifa. Shikenan momi, na amince, amma zan fara auren Safiya tunda ita Muwadda bata ƙarasa makarantar ta ba. Duk yadda kai daidai ne, zan je da kaina in faɗa wa Aisha yadda muka yi. Hannatu ce sai musu sallama ta tafi da ƙyar Nabil ya yarda ya bi ta, shi dai kwana zai yi gurin Anti Jarida. Faruk ne ya koma ɗaki ya sha hirarsa da rabin ransa. Ƙarshe ya ce ta rufe idonta ya masa addu'ar barci. Kasancewar dai masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.